An kafa sabuwar cibiyar tsaro tsakanin iyakan Nijar da Najeriya, wanda ƙasar Amerika ma take da sa hannu akan hakan. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin me yake faruwa, menene dalilin yin hakan ga ƙasashen guda biyu, wanda kuma da taimakon ƙasa ta uku wato Amerika, ku biyo mu da subscribers. Haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa MDTV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Hakika ƙasar Nijar da Najeriya ta kasance sun kasance ƙasashe ne guda biyu waɗanda suke a yammacin Afirka wanda ake alfahari da su, musamman ƙasar Najeriya yadda ta kasance mai yawan al'umma da kuma albarkatun ƙasa, kamar yadda ita ma ƙasar Nijar ɗin ta kasance mai yawan al'umma da kuma albarkatun ƙasa. Lalle babu shakka an san da cewa ɗan sha ɗauki ba daɗi tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya a lokacin da aka batali da gwamnatin a shi kansa Muhammad Bazoum, wanda a takaicen takaicewa yanzu kuma ya zo ya kasance har an kafa wata babbar cibiya ta tsaro tsakanin iyakar ƙasashen guda biyu, wanda kuma yake da sa hannun babbar ƙasa wacce ake alfahari da ita a duk duniya, wato dai United Kingdom Amurka. Lalle babu shakka wannan al'amari ya yi matuƙar yi wa mutane daɗi. Sai dai fa masu alhakin kula da wannan ƙungiya suna kira ga mutanen da suka kasance ƙasar Najeriya da kuma Nijar fa lalle babu shakka dole sai sun ba da haɗin kai da kuma haɗin gwiwa ɓangaren yadda za su shige da fice, ta ɓangaren yadda za a bincike su ba tare da tada hargitsi ko kuma kawo wani tsaiko ba. Wannan ƙungiya dai an kafa ta ba don komai ba sai don irin 'yan ta'adda yadda suke ɗauki ba daɗi tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda idan an koro su ta nan kamar ɓeraye sai kuma su buga su fita ta nan. Wannan lamari ne ya sa aka kafa wannan babbar ƙungiya wacce za ta kula da duk wani nau'in ta'addanci tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda ɗan ta'adda ko da menene abin da zai faru za a iya turke shi a cikin ƙasarsa. Kasancewar ƙasar Najeriya ta fi kusa da ƙasar Nijar a dukkanin sauran ƙasashe da suke makwabtan Najeriya. Kasancewar kuma ƙasar Najeriya ta fi kusa da ƙasar Nijar ɗin, ita ma shine ƙasar Nijar ɗin ta san cewa ƙasar Najeriya ta fi kusa da ita a dukkanin waɗansu iyakoki da suke tsakanin Nijar ɗin da wasu ƙasashen. Lallai babu shakka akan hakan ne yasa suka ga babu inda ya dace a fi ba tsaro tsakanin ƙasashen guda biyu. Kuma dama an fi haifar da ta'addanci kamar yadda ƙasashen suka fi shahara wajen suna a yammacin Afirka. Lalle babu shakka wannan al'amari ya yi wa waɗansu mutanen daɗi, sai dai su 'yan ta'addan ta ɓangaren su bai masu daɗi ba. Duba da yadda aka sa wannan gagarumin tsaro ta yadda ba za ka shige ƙasar Nijar ka shiga kai tsaye ba daga iyakar ƙasar Najeriya. Dole sai an bincike ka kuma an caje ka, an tabbatar da cewa babu wani kayan nau'in laifi a jikinka, sannan ne za a barka ka wuce. Wanda wannan abu ya yi matuƙar yi wa mutane daɗi, sai dai kuma ana jan kunnen jami'an tsaron da cewa su yi komai don Allah, kada a ba su kuɗi su kama wani ko su saki wani. Wannan shine irin abin da ake roƙo da su, da su tsaya su yi aikin su tuƙuru, su yi kuma don Allah. Kuma ana roƙon mutane da su ba da haɗin kai a ɓangaren wannan bincike da za a fara gudanarwa tsakanin iyakokin guda biyu. To wannan kenan dai masu sauraron mu ne da kullum irin yanayin ci gaban da ake so a kawo tsakanin ƙasashen guda biyu. Ku ci gaba da biyo mu da subscribe, haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan ku ci gaba da yi mana comment da liking AMD TV Hausa. Ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da